To wannan muzaharan muna iya ce mata labbaika ya Hussein, wato mun amsa kiran Abi Abdullahi Hussein. Kamar yadda Imam kuma yake cewa kullu yawmin Ashura wa kullu ardin Karbala, kowace rana Ashura ce kuma kowane ƙasa Karbala ne. Duk da yanzu ma muna hakikanin Karbala ba ne, amma wannan magana ta Imam Hussein wata magana ce wacce take kunshe da ɗimbin hikimomi, saboda sauran Imam Hussein saura ce insaniya, wato saura ce ta ɗan adamtaka, wanda duk inda ake zalunta wata al'umma to saurar Imam Husaini ta shafi wannan al'umma ɗin. Saboda haka wannan fitowa da muka yi sunansa labbaika ya Hussein, mun amsa wa Imam Hussein. Eto ina ga wannan kamar yadda na faɗa, wala Allah yana da dangantaka da motsawar ruhin muminai, ɗamfaruwarsu da Imam Hussein. Mun ga wannan tun a ran 1 ga wata da aka so zaman makoki, kulle yaumin mutane suna ƙaruwa ne. To kuma kamar yadda ya kasance cewa shi Imam Hussein ya bai wa Allah komai ne, da ya bai wa Allah komai sai Allah ya ɗauki zukatan muminai sai ya bashi. Saboda haka duk anda aka ambaci Abi Abdullahi Hussein to zukatan muminai zai amsa masa. Saboda haka wannan yana da alaƙa da sallama mutane da kiran Abi Abdullahi.
Insha Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan fitowa da muka yi fitowa na nuna jaje da kuma ainihin alhini ga irin abubuwan da ya sami manzo Allah bayan wafatinsa, wanda duk wayan abubuwa an ya faru ne wanda yake ranar 9, 10 ga watan Almuharram. Ita ce yau, ita ce ranar da muka fito don mu nuna ainihin baƙin cikin mu taya manzo Allah jaje, mu taya manzo Allah ainihin alhini da abin da ya faru da jikansa Imam Hussein alaihi salatu wasalam a filin Karbala. Insha Allah, wato shine dan Imam Ali ya sai da Fatima Zahra, dan uwan Imam Hussein, Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salatu wasalam, wanda aka shahadantar da su a fili wa filalan fili wanda ake ce masa Karbala, wato Karbul wal Bala. Insha Allah wannan shine. To da haka muna nuna wa al'umma gaba ɗaya Imam Husaini ba na Shi'a ba ne kawai, Imam Husaini na kowane musulmi na doron ƙasa, kamar yadda Allah ta yake cewa ma arsalnaka illa khafatan linnas bashira wa nazira. Allah ta'ala bai aiko manzon sa ba face shi kafatan linnas, a dukkan al'umma ne. Da aka kai wani zaton cewa wannan fito da muka yi mu 'yan Shi'a ne kawai, a'a, Imamu Husaini jikan manzo Allah ne, manzo Allah na kowa da kowa ne, kowane musulmi a doron ƙasa. Da haka muna nuna ainihin jajen mu da kuma muna gaya ma al'umma su iya sanin abin da yake faruwa, kar su ɗauka ce ko wata fitina ce, ba fitina ba ce, tunawa ne da ainihin abin da ya faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana raye, wanda manzon Allah sai da ya kuka akan kashe Imam Husaini a filin Karbala. Insha Allah wannan shine. Allah ta'ala ya samu dace kuma ba mu juriya, ya ba mu sabati, ya azurta mu da shahada ƙarshen rayuwar mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sai dai in ce wannan muzaharar da muka yau rana ce ta juyayi na Imam Hussein, wanda a duk duniya ake yin shi 10 a watan Al-Muharram, da nuna juyayi game da abin da ya samu jikokin manzon Allah a irin wannan rana da aka yi wa iyalan gidan manzon Allah cin zarafi da kisan gilla da wulakantarwa, ba wai a Shi'a ba, wayar sunna da kowane irin mazhabi ma kake ma ciki ya kawo abin da ya faru da watan Al-Muharram. Ko da ma a duniyar suna yin azumuka a wannan lokacin, duka na nuna juyayi ne ga iyalan gidan manzon Allah Imam Husaini. Da haka ne shehi mu Maulamu Malam Ibrahim Yakubu El-Zakzaky Hafizullah ya alamtar da al'umma zuwa ga dukkan irin wannan ranar fitowa, domin waɗanda ba su sani ba su zamanto sun sani, a tashi a zamanto an yi muzahara, an yi shelanta wannan al'amarin, saboda da wanda ya karatu da wanda bai karatu ba za su zo ɗaya ba, ko wanda ma bai karatun ba ya zamanto ya gane. Rana ne na zikiri, rana ne na tunawa da juyayi, kuma dukkan wanda ya juyayi Allah subhanahu wa ta'ala zai yafe mishi dukkan abin da ya aikata a duniya. Akwai kuraman bakin a cikin Alƙur'ani. Zan kawo maka Karbalan, sai ka tambaye masana sai za su buɗe maka. Allah ce ka he asatik zikir rahmat innahu Zakariya. Wannan ita ce Karbalan ɗungurungun da Allah ya faɗa ma tun fil azal kakannin kakanninmu. Suratul Kahfi izibi 30 ka samu wanda suka buɗe maka wannan kuraman bakin mu a wurin mu.